Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda abin mamaki ‘yar yarinyar nan Abula jan tsaki ta yi ta bar gurin tana cewa, ke ba rashin kunyar kuka yi ba? Mamaki kashe Haule, haka ta yi zaman ‘yan bori a ƙasa tana al'ajabin lamarin. Ganin tatsitsiya irin Abula wai ita take caɓawa magana. Shi dai babansu kamar baya gurin aka yi zama ko motsi. Tani, wallahi tallahi bana barci sosai tunda lamarin nan ya afku. Abinci wannan bana ci ya sauka cikin cikina daidai. Kullum cikin tunanin mafita nake, domin wallahi ko zan tafi tsirara sai Mairo ta bar gidan G-Powers. Tani da take sauraron Haule gyara zamanta ta ce, lallai wannan al'amari dole ya girgiza ki Haule. Ni ma dai da na ji zancen na yawo cikin ɗan ƙauyenmu na Kurmi, na ce amma Haule ta yi babban kuskure. Ashe ba haka lamarin yake ba, ta bayan gida aka fito miki. Ni ma ina bayan ki duk yadda za ki yi ki ganin yarinyar nan ta bar gidan G Fahas yake kowa. Duk da Haule na damu sai da ta dara ta ce, oh su Tani dai har an tsufa da baki duk tsami. G Fawaz ake cewa. Dariya ita ma ta ce, to ni ina zan iya faɗin wani jin Fahas. Dariyar nan ma suka sake kwashewa da ita, sannan Haule ta ce, yanzu matakin da zan ɗauka nake ta tunani Tani. Mataki abu mai sauƙi ne Haule. A sauka ta wurin da aka hau shi ya fi dacewa. Kamar yaya Tani? Matso ki ji. Kusa da ita ta matsa ta bata kunnenta ta yi mata raɗa wani uban shewa da suka yi. Bayan sun gama raɗar sai da na kusan zurawa da gudu. Zaune suke a gaban malamin da ya saba musu miyagun ayyukansu da ke ɗan wani ƙauye ƙasa da Kurmi kaɗan. Tun kafin su faɗi komai ya fara jero musu abin da yake tafe da su. Hakan ya sa suka yi ta masa kirari da ƙarairayi. Cikin kirarin har da mai gani har hanji mai tarin ilimummuka. Ni ko na ce tsinannu, Allah ya sa ya ga naku hanjin ya lashe ku. Alƙawari ya musu na cewar Mairo za ta bar gidan haihata haihata kamar yadda ɗa idan ya bar cikin uwarsa ba zai koma ba, su dai su kawo daƙwalen kaji jajaye biyar, baƙaƙen zakaru uku wai za a ba wa rauhanai. Haka suka yarda suka yaɓi jiki yarkace yarkace tsinannu suka ɓalla garinsu. A ranar da suka kawo kajin Haule ko karyawar kirki ba ta tsaya yi ba. Haka ta taho ciki duk yunwa. Ai ko malamin nasu ya ɗau alhakinta. Domin lokacin da suka shiga gurin shi, naman kaji suka samu cikin wata babbar Samira a gaban shi. Yana dannawa amma ko tayi bai musu ba. Haka ya kira matar shi wai ta ɗauka ta je ta sake soya masa. Wai ba su gama soyuwa ba. Tsinanne. Allah ya sa ulcer ta kashe ka. Al'ummar Annabi su huta. Haule dai haka tai ta haɗiyar yawu tana sakewa amma babu rabonta ko fuka-fiki ne. Allah ya ƙara. Ku kawo kaji ku gina arne mata kuma ba zai taɓa canza ƙaddara ba. Sai aka yi yaya. Ga dai irin su Mairo nan suna rayuwarsu cikin aminci da ɗaukaka da jin daɗi. Ba a mazan ba ba a matan ba. Na rantse da Allah a yau idan na ce zan buɗe link guda 20 a yaɗa su kawai in ce waɗanda suka yi rayuwa irin ta Mairo ne kawai za su shiga. Maza da mata, zuwa gobe duk group ɗin za su cike tam. Ko kafara ba zan yi ba. To don girman Allah mata, wani irin ciwon hauka ne yake kama ku wanda har yau kuka kasa nemo maganin shi? Idan kina da hankali, ‘ya'yan kishiyarki ko abokiyar zamanki ‘ya'yanki ne halak malak. Me yasa mata kuka kasa gane hakan? Me yasa mata kuka kasa gane duk tsiron da kuke son dannewa shi Allah ya fi ba shi kulawa da yayyafin ruwan albarka? Me yasa mata ba kwa zama ku yi tunani? Me yasa kika manta cewar baki san ƙarshen ki ba? Wa zai taimake ki a lokacin rauninki? Kina da tabbacin za ki rayu da yaranki? Kun yi da Allah cewa idan kun rayu da su za su yi albarka ne? Me yasa ba za ki yi wa kanki faɗa ba? Kar ki bari lokaci ya ƙure miki ‘yar uwa. Ki tuba tun kafin a rufe ƙofar tuban. Irin su Maryam dai ko a shuwagabannin ƙasa da manya-manyan 'yan kasuwa su suka fi yawa.
Irin su Maryam za ki samu su ne kan duk wani madafun iko cikin ƙasar nan da wasu ƙasashen. A mafi yawancin lokaci wahalhalun 'ya'ya su ke riƙe gida a gaba. Ba za ki ji nauyi da kunya ba duk ranar da ɗan maƙiyarki ya ɗauki lomar tuwo ya sanya a bakinki ba? Me za ki ji a ranki idan ya kai ki Makka wata rana? Me za ki ji a ranki idan ya ɗauki nauyin karatun yaranki tare da samar musu ingantacciyar rayuwa? Ba wannan ba ma, kin ga yaranki? Wallahi wata rana sai sun miki tawaye ko a bayan ranki ne akan ɗan uwansu. Jini ya fi nono ƙarfi a cikin kowane irin lamari. Ki kula. To su Haule dai haka suka miƙa daƙwalen kaji suka juya da zummar idan aiki ya kammala za su dawo da albishir ɗin goro farare a gare shi. To mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Tunda malam ya fara karatu, Mairam Fawaz ta fara wani irin kuka da tsaki kamar na maciji dai. Tana kaɗa harshe, shi dai malam bai tsaya wani magana ba domin ya lura ba masu magana ba ne a kanta. Wani irin miƙewa da ta yi da wani irin azababben ƙarfi ta yi yunƙurin watsar da su Fawaz. Da ƙyar Fawaz ya saka mata ƙarfi kafin ya zaunar da ita. Nan fa aka fara cakuya Mairo tana shirin zillewa. Sajiya dai sai sharar ƙwalla ake yi, ganin yadda take wahalar da Fawaz ya sa Arfat kai masa ɗauki. Zai kama ta amma tsabar kishi irin na Fawaz sai ya dakatar da shi, ranshi a ɓace ya harare shi ya ce ya sake ta. Haka suka bar shi ya yi ta fama sai can Allah ya kawo musu tallafi. Mairam ta bar haukar da take yi ta nutsu tare da ƙwace kanta a hannun malam ɗin. Ta musu sallama ba sai an tsaya cewa ba muryar Mairo ba ne wannan, domin akwai bambanci mai tazarar gaske. Malam ɗin ne ya amsa sallamar tare da tambayar waye. Cikin muryar gadara ta ce, ku saka min hijabi kafin mu yi magana. Rai a ɓace Fawaz ya ce ba za a saka hijab ɗin ba, uban waye ya kawo ki jikin matata, baƙar azzaluma? Wani irin kallon banza ta wa Fawaz sai kuma ta yi murmushi ta ce ka ci sa'a kana da daraja a idanuna. Da sai na kwantsama maka mari irin na gargaɗi a kan furucinka. Ku ban haɗin kai ku sanya min hijabi in yi abin da ya kawo ni in tafi. Ina da abubuwan yi. Cike da masifa Fawaz ya daka mata tsawa zai fara magana malam ya dakatar da shi tare da faɗin ku ba mu hijab ɗin. Duk cikinsu banda Hajiya babu mai hijab, dole sai da aka karɓo gyalen Finat. Hajiya ta rataya a kanta sannan aka sanya wa Mairo hijabin. Malam ya ce ina sauraron ki. Kai tsaye ta fara cewa ban so haurowa kan godiya ba kamar yadda na alƙawarta wa kaina. Sai dai na ga za ku sha wuya sosai da waɗannan miyagu. Shi ya sa na yi tasowar da ba shiri. Duk da ba na kusa abin da ya faru ya faru, ba sai na ce muku ga abin da yake faruwa ba. Ku bar komai a hannuna. Babu abin da zai faru da ita da izinin Allah. Ke kuma a matsayinki nawa? Cewar Fawaz cikin gatsali. Ta ce ba tare da ta kalle shi ba, malam ne ya girgiza masa kai da nufin hana shi magana. Sai ji suka yi ta ce bar shi ya yi tambayar raininsa a gare ni. Ba laifinsa ba ne, rashin sanin ko ni wace ce shi ya kawo haka. Ya zama dole sai kin faɗa min ke wace ce, me ya kawo ki jikin matata? Cewar Fawaz a hasale don shi a ganin shi rainin wayo take musu. A hasale ita ta harare shi ta ce sunanmu ɗaya da matarka. Rauni da yawan kukanta da yawan shiga damuwarta ya kawo ni jikinta saboda ina tausaya mata. Kana da abin da za ka yi ne? Tsabar zafin rai irin na Fawaz ɗaga hannu ya yi zai kife ta da mari sai kuma ya tuna fuskar Maryam zai mara sai ya fasa. Sai ya fasa ya ce malam ta fitar min daga jikin mata kawai, bana son zancen banza da wofi. Maƙaryaciya kawai. Ya ƙarashe shi ma yana hararta. Lokacin da na santa, kai baka santa ba. Don haka duk wani tsanani ina tare da Mairo domin ni garkuwa ce a gare ta. Ba zan taɓa baka damar da za ka raba ni da ita ba. Ka ci sa'a ba don kyawawan halinka ba, da ni Maryam sai na ɗaga maka hankali. Na bar ku lafiya, ku ce wa Maryam lallai akwai takwararta a tare da ita. Za ta gane ina tare da ita lokaci zuwa lokaci. Kai ma haka jarumi Fawaz, Malam ka yi ƙoƙari, mun gode. Tana gama faɗin hakan ta yi bismillah sai ganin Mairo suka yi ta shimfiɗe a gurin.
Ɗauko ta Fawaz ya yi daga ƙasa ya rungume ta a jikin shi ya sanya hannun shi yana ɗan bubbuga gefen kumatunta yana kiran sunanta.
Kasancewar Maryam bata taɓa shiga irin wannan yanayi ba ya sa ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali. Ji ta duk wani gaɓa na jikinta na mata ciwo. Lokacin da hankalinta ya dawo jikinta kamar wacce aka yi wa dukan talauci, dan ba na ce na tsiya ba. Tana jin ɗaga tan da Fawaz ya yi daga ƙasa amma bata buɗe idanunta ba saboda wuya, sai da ya fara kiran sunanta. Sannan ta ƙoƙarta ta buɗe idanunta da ƙyar ta kalle shi, sai dai bata amsa ba. Sai ma wani irin ƙure shi da idanu da ta yi. "Maryam," ya sake cewa cikin tattausan murya cike da tausayinta a ranshi. Nan ma bata amsa ba, sai hawaye da idanunta suka fara kwaranyarwa. Hajiya da take kallon su cike da tausayinta ta ce, "Sannu Maryama, sannu kin ji?" Sai a lokacin Maryam ta san suna gurin. Waigowa ta yi ta kalle su, take wani kunya ya rufe ta. Ji ta yi kamar ta nutse cikin ƙasa. Dan sauran ƙarfin da ya rage mata ta tattara ta yunƙura za ta bar jikin Fawaz. Taimaka mata ya ta tashi ta zauna, sai dai duk da hakan ya jinginar da ita a jikin shi. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tana tambayar zuciyarta dalilin kasancewarsa a nan. Sai dai bakinta ya mata nauyi sosai, ji take yi ba za ta iya magana ba. Anty Rodat ma cike da tausayawa ta ce, "Ayya Mairo, sannu kin ji?" Nan ma ba magana sai kallonta da ta yi ta gyaɗa kai, haka da Uncle A ya gaishe ta shi ma kan ta gyaɗa masa. Kallon Malam Abdulaziz Fawaz ya yi cikin damuwa ya ce, "Malam, me yasa ba ta magana?" Murmushi Malam ya ce, "Wannan ba wata matsala ba ne, ba zai wuce baƙon yanayin da ta tsinci kanta a ciki ba, amma ai ka ga tana jin maganar da ake mata." Hankalinsa ya mayar kan Maryam ya ce, "Maryam, kina ji na ko?" Kai ta gyaɗa masa alamar tana ji. "Yawwa, to idan kina ji ki yi mana magana. Kin ga mai gidanki hankalinsa ya tashi da rashin maganarki." Motsa bakinta ta fara yi da ƙyar cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ina ji, masha Allah. To yanzu ina ne yake miki ciwo?" Nan ma da ƙyar ta ce, "Jikina," tare da ɗora hannunta a kafaɗarta. "Zai bari shi ma insha Allah, sannu kin ji?" Kai ta sake kaɗa masa. Ya juya ya kalli Fawaz ya ce, "Za mu ba ta magungunan da za ta yi amfani da su. Insha Allahu za ta samu lafiya. Ƙarfin jiki ma duk zai dawo, sai dai ta kula da magungunan da kyau. Yawan sauraron karatun Ƙur'ani da yawan yin alwala, ba sai lokacin sallah ba. Idan za ta kwanta ma ta yi, sannan ta shafe jikinta da addu'o'in neman tsari. Ta guji yawan shagalta da duniya, kallace-kallacen banza da wofi da kiɗe-kiɗe. Idan ta kiyaye insha Allahu za ta samu lafiya da izinin Allah." Tun kafin Fawaz ya yi magana Hajiya ta ce, "To mun gode sosai Malam, Allah ya ji ƙan mahaifa." Amin, ya ce yana mai nuna jin daɗinsa ga addu'ar. "Yanzu ita wannan matar fa Malam, haka za ta yi ta zama a jikinta?" I to, kasancewar ita ma jinnin ce, idan har ta bi ƙa'idojin da aka gindaya mata babu jinnin da zai raɓe ta balle shiga jikinta. Duk da ma ita wannan ɗin ta ce tana tare da ita ne kawai, ba a cikin jikinta take ba. Su waɗannan Malam ai maƙaryata ne, gaskiyarsu ɗaya suke cuɗanya ta cikin ƙarya 100. Gaskiya ne wannan, amma ba a rasa masu gaskiya cikinsu. Sai dai ba za mu gaskata ta ba, ita dai ta yawaita sadaka ma domin maganin masifa ce. Ita dai Maryam jin su take ta yi tana jin kanta yana mata wani dum. Godiya sosai suka yi wa Malam sannan suka biya shi kuɗaɗen da ya caje su. Bayan ya harhaɗa mata magunguna sosai ya ce kuma a zo a karɓi ruwan zamzam ɗin da zai mata addu'o'i a ciki. Suka fice yana musu rakiya da fatan sauƙi a gare ta. Fawaz yana riƙe da Mairon shi gam kamar jinnin za su zo su ɗauke ta. Ya kai ta motar shi ya sanya ta a baya, su Peanut suna ta so su gaisa amma shi da yake ba a masa gwaninta cewa ya kar su dame ta, ba ta son hayaniya. Direbansa ya yi umarni da ya kai su gidan Hajiya. A lokacin su Hajiyar ma kowa ya shiga motar da ya zo a ciki. Sun ɗau hanya. Kusa da ita ya shiga ya zauna ya rufo ƙofar ya juyo ya kalle ta. Gani ya ta jingina bayanta a jikin seat ta rufe idanunta. Kusa da ita ya matsa ya sanya hannunsa ya shafa kumatunta cikin tausayawa ya ce, "Amaryar Ji Fawaz, me ake tunawa ne?" Murmushi ta ƙirƙiro cikin jin kunyarsa ta girgiza kai. "Babu." Ita ce cikin gajiyar muryarta. Cikin gajiyayyiyar muryarta hannunsa ya sanya duka ya janyo ta jikin shi ya fara mata magana a hankali. Bayan ya ɗaga fuskarta tana kallon sa, "Ki yi haƙuri kin ji Mairon Fawaz, ban san al'amarin haka yake ba na ƙaryata ki. Ashe lamarin babba ne." Murmushi ta yi cikin jin kunya don ban da yau bata taɓa kusanci da shi irin haka ba. Hakan ya sa ta ji ba ma za ta iya ƙoƙartawa ta ce komai ba. Hannunta ya mammatsa ya ce, "Jikinki yana ciwo ko?" Nan ma dai sak. Kan ta sake kaɗa masa.
Sake matsa hannun ya ce, bari mu je gida to, sai ki sake yin wanka da ruwan zafi. Duk da dai inda wannan abin ya fito, duk inda wannan abu ya fito Allah ya ɗaiɗaita shi, ya nemi can wani gurin ba Mairona ba. Ya ƙarashe da murmushi ɗauke kan fuskarsa yana mata wani irin kallo. Rufe idanu Mairo ta yi kirif tana murmushi a ranta tana cewa, yau mutumin nan yana ban kunya. Dariya ta ji ya yi, sannan ya sake gyara mata kwanciya a jikinsa ya ci gaba da matsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.